Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau jihar Kano, Allah ka ceci jihar Kano. Yau jihar Kano tana hannun 'yan awon igiya. Yau jihar Kano, malamai a hau buzu a dage da addu'a. Talakawan gari haƙilai ba haka haka ba.
Ba ma tunanin wai dan Gandujiya ko dan Gawuna is coming, wai zai zo ya ce wai abin da muka daidai ne. Amma insha Allah rabu mun san cewa ba da time muka gama jihar Kano sai kowa ya ce Allah san barka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a wannan tattaunawa ta musamman. Ba sai na yi ƙarin bayani ba, bari mu fara ku ji wai da wa muke tare.
Masu sauraro, sunana Aminu Abdullahi, the chairman of Kwankwasiya TikTokers.
To, da wa kuma muke tare a nan ɓangaren?
Sunana Aminu Amutaturin Fulani, jagoran hatsaya cak a kalli talakawa daga jam'iyyar APC.
To, ustazan da muke tare, kamar yadda kuka ji, wakilci ne na jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, kuma za mu tattauna ne kan sha'anin wata guda da gwamnatin Kwankwasiya ta yi tana tafiyar da jagorancin jihar Kano. Bari mu fara da ku masu gwamnati, Alhaji Aminu Abdullahi, cikin wannan wata guda wai me kuka yi wa Kanawa?
To alhamdulillah, wannan tambaya da kai aba ce mai muhimmanci, more especially al'ummar jihar Kano waɗanda suke tare da mu sun san me suke, waɗanda ba sa tare da mu kuma sun san abin da muka yi. But abin da muka yi ƙoƙari tun daga kasuwan mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf 29 May 2023, mun yi ƙoƙari tun daga ran da aka tsare shi daga Indo mu tabbatar da cewa mun fara sauke alƙawarin da muka yi. Alƙawarin muka al'ummar jihar Kano shine waɗannan yara da suke kwacen waya, da suke shaye-shaye, harkar dabanci, harkar yanke-yanke da aka yi, da harkar asibitai da makarantu da suka rurrushe, da shaguna da aka yi a jikin makarantu da wanda aka yi a jikin masallatai, wanda da su muka yi campaign. Duk wanda ya bi mu a campaign ko duk wanda yake mu'amala da mu ya san cewa mun yi alkawari duk abin da ya zama to mallakin al'ummar jihar Kano sai mun ƙoƙari mun dawo da shi. Wanda kuma yana ɗaya daga cikin fundamental purpose of government shine akwai protection of life and properties, sannan da welfare of the citizens. So ranar da aka rantsar da mai girma Injiniya Abba Kabiru ya fara tafiya makarantar Kiru domin ya tabbatar da cewa wannan makaranta da aka yi ta rehabilitation center wanda ake kai yara masu shaye-shaye da yara waɗanda suke abubuwa na rashin jin daɗi, a kai su su zai su 6 months, in sun samu 6 months a je a dawo da su, a ba su sana'a, a ba su jari, wanda su makaranta a kai su makaranta, wanda suke so akwai musu sana'a akwai musu sana'a, wanda kuma suke so a ɗauke su aiki kuma a ga ina ya kamata a je an sa su. Aka je wannan makaranta aka tabbatar da cewa an ba da umarni a gyara ta. Daga nan aka dawo aka je asibitin Nasarawa inda gwamnatin Ganduje da Gandujiya suka kwashe injinan mutane, suka je suka yi abin da suka yi da shi, suka bar guri yana tawari, babu ruwa, marasa lafiya sauro na cizon su, wasu ma suna mutuwa. Aka je wannan asibiti aka tabbatar da cewa an samu injin da za a amfani da shi kafin Allah subhanahu wataala ya sa a recovering din wancan wanda aka ɗauki. Daga nan aka tafi irin sa asibitin Malam, aka je aka ga me ke problem din shi. Daga nan aka je asibitin Murtala, nan ma aka je aka ga me ke ciki. Daga nan kuma aka fara zaga al'ummar jihar Kano musamman.
Sai dai kana so ka ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ai ba ma ta biya kuɗin sabulu ba, ya kamata ya ma sai an mana ma ciko, saboda abin da aka yi a wannan lokacin, abin da gwamnatin Ganduje da Gandujiya ta shekara 8 ba ta ba. Tunda aka zaɓi Ganduje 29 May 2015 aka rantsar da shi, har ranar da ya bar mulkin jihar Kano baka taɓa ganin hoton Ganduje da dare ko da rana ya je asibitin Murtala ko asibitin Malam ya tabbatar da cewa wannan likitocin da aka ɗora musu nauyin al'umma shin suna yi ko ba sa yi, saboda bayan shi ba ne ba, bai damu da a warkar da su ba, da a ba su magani da kar a ba su magani ba, wasu ɗaya ubansu ɗaya ba. Baka taɓa ganin Ganduje ya je wata makaranta ko ta gwamnati ko ta private ba ya je ya tabbatar da cewa wannan 'ya'yan makarantun shin abinci suke zama, akwai alli ko babu alli.
To bari mu ji kwamar, ka ji abin da yake cewa, shin ku kuna ganin jam'iyyar tasu ta ɗauko hanyar bullewa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau jihar Kano, Allah ka ceci jihar Kano. Yau jihar Kano tana hannun 'yan awon igiya. Yau jihar Kano, malamai a hau buzu a dage da addu'a. Talakawan gari haƙilai ba haka haka ba, a dage da addu'a.
Saboda abubuwan da ya shimfiɗo cewa an so sauyi ba a jihar.
Ka bari na miƙa wannan saƙon. Bisa zargi kai ma kaka tabbatar. Gwamnatin nan damu can abin da muka fito muka ga al'umma ba ta da wani manufa. Shi yasa musamman 'yan kasuwa muka ce kar ku zaɓi wa'annan mutanen, kar ku zaɓi wa'annan mutanen. Mutane nan bisa zargi da suke hasada da masu kuɗin jihar Kano, bisa zargi suke hasada ga ƙananun 'yan kasuwa. To kaga kenan jihar Kano wannan gwamnatin kaga dai daga rantsar da ita, amma wallahi billahi allazi la ilaha illa duk duniya babu wata kwakuleta da ta isa ta lissafa adadin asarar da 'yan kasuwan jihar Kano suka yi.
An ce kayan talaka ne ake da su.
To kayan talakawa ne shi gidan da yake ciki shi gwamnan bisa zargi ba tsohon gwamna Malam Rabi ba shi mallaka masa ba. Ya da shi ba na talakawa ne ba ya rusa.
Me yasa shekara 8 ba ku kwato ba a shekara 8 da kuka yi?
Shi sa tun farko ai Allah saka Baba Abdullahi Umar Ganduje da alkhairi. Wallahi tallahi Ganduje ya cika dattijan arziki da har wani abu ma ya danne bai so ma a bayyana shi ba. To amma tun da yanzu fagen siyasa ake, za a takale da siyasa, dole ne sai mun fito mun ga al'ummar jihar Kano.
Yanzu ya kake ganin kamun ludayin ita wannan gwamnatin?
To ai wannan gwamnatin ta 'yan kwanaki ce, irin gwamnatin kwana 90 ce.
A kamar ya kenan.
A'a, mu ne fi headquarter ta Gawuna is coming. Wannan gwamnatin billahi allazi la ilaha illa huwa ko rantsuwa ne ba zan kan fara wata 'yan kwanaki ce.
Amma an ce ai kuna hakan ne kawai don a riƙe magoya baya.
A'a, la musalla ala wa ga wannan zancen. Kai ka duwa ga asarar da aka yi, sun ce wai magance masu kwacen waya da wani abu, to ba a magance masu kwacen waya ba, kuma gashi can ana iba mutane rodi. Yadda ka san kamar gyaɗa maro maro haka suka ringa bi suka ringa iba dukiyoyin al'umma. Wata irin gwamnati ce wannan? Ayyo a jihar Kano dai wallahi tallahi kasuwanci ya tsaya cak. Yau mutumin jihar Kano muddin zaka taba mai kasuwancinsa duk irin soyayyar da yake maka sai ya baka. Ina tausayawa Nura Usaini Prison. Irin an ce na ji an ce shi ma asarar da yi.
Ai duk wannan zargi.
A'a, to kai ma zargi kake, kai ma kaka tabbatar, shi ma wancan shi ma kai tabbatar. Amma dai asarar da suka yi billahi la ilaha illa wani dan kwasiya shi yanzu haɓu ya suke yau ta kai dan kwasiya ne yake sayar rago katar rago ya yanka. Allah ya riga wannan nasararsa. To kai kenan wahala ta wahala ita da man Kwankwasiya ga bako rashin sani ga dan gari ganganci. Yara ne kawai wasu wanda ba su da tarihin siyasa, yara ne yan shekara 18, shekara 12, kowai yaro daga ya furfuka ko ya ga jahula ta zama yayi kawai sai ɗaura jahula.
Amma kai ka ji wai a ce gwamnatin da kuma kun shigo ta ne ba manufa kamar yadda ya ce.
To alhamdulillah, na ji daɗi da ya wannan magana, musamman da ya ce malamai su alƙunutu. A nan mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya zo wannan layi na ta'amba kasuwar Kwari, yan tebura suna zaman zaman su, aka zo rana ɗaya aka ce za a awo. Bacin an zo an yi wannan awon, aka ɗibe su aka kai su gidan gwamnati, aka kai su gidan gwamnati, aka ɗau suna su aka ɓari ɗin su. Washe gari ko aka zo aka rushe gurin. Da aka rushe gurin, masu ka zo suna sallah suna alƙunutu, ai kowa ya aka kama su aka kai su prison. Kowa ya riga ya san an yi wannan. So kaga mu alhamdulillah maman go suna alƙunutu.
Amma duk wannan yanzu ai kai ne ka rawaito.
Ai ba wannan ba, ina so in gaya maka, ai shi ce a fara alƙunutu. To su da suka aka yi musu alƙunutun su kama suka yi. Sannan magana yake ta wannan gwamnatin jihar Kano ba mu da manufa, mu kuma muke da manufa. Kuma duk mutumin da ya sai san za ta zub da ruwa. Duk duniya baka taba ganin inda aka yanka makaranta aka yi plaza ba. Duk duniya har shi shugaban nasu mai girma Abdullahi Umar Ganduje da ya ci ya koshi, wai ya kalli ɗakin Allah, wasu ya ce wai Ka'aba wai shaguna da suka kewaye ta. Ya subhanallahi, ko ba ma guje bai sai faɗi wannan kalmar ba. Saudi Arabia duk wanda ya santa ya san ita Ka'aba ita ce take matsowa jikin shagunan, ba wai shagunan ne suke matsowa jikin Ka'abar ba.
To tun da dai da kasuwanci ake alfahari a Kano, me yasa ba ku shata layi ba an yi so a kiyaye gaba?
An cuta al'ummar jihar Kano, an sai da gurarensa, an sai da makarantu, an sai da asibitai. In ba a jihar Kano ba, ina kake ganin marasa lafiya suna cikin asibiti suna rashin lafiya a zo a musu plaza?
Kuma an ce a zamanin mulkin ku da ya gabata, a zamanin tsohon gwamna Kwankwaso, kuma kun yanka filayen nan fa.
Eh, of course mun yanka filaye, kuma daman kowace gwamnati tana da dama, kundin tsarin ne ba gwamna dama ya yanka ya siyar. Amma su abin da suke shi sa muka ce duk wanda ya san ya sa kuɗin shi account ɗin gwamnatin jihar Kano ka kuɗi. Kamar abin da yake faɗi cewa mai girma Injiniya Abba Kabir suna cikin gidan gwamnatin jihar Kano, shi ma ai bashi akai. Lokacin da Madugun Ɗare Kwankwasiya da ya zo ya ga wannan gidajen na gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin mulkin Malam na Ta'ala, ana ta almundana, ana fidda kuɗin maintenance ɗin gidajen, sai ce to waɗannan gidajen abin da ya kamata a yi shine a zo a auction ɗinsu. Da aka tashi za a auction ɗinsu, sai Kano State Investment suka yi liaison da housing, suka zo suka ɗaga wannan gidajen suka siyar. Wanda yake ciki sai aka ce siya, da kuma ka zo za ka siya sai aka ba da account na Kano State account, shine TCA, aka ce kowa ya je sa kuɗin shi. In ka sa kuɗi za ka investment teller, idan ka investment su kuma za su ba housing. Idan housing suka yi confirm cewa kuɗin ka ya zo, sai su ɗau CFO na wannan gidan sai su ɗauka su baka. Amma yanzu idan za ka shaƙe dukkanin waɗanda suka mallaki waɗannan illegal structure ɗin da aka fara rusha, ba mutumin da ya sa account ɗin wani. Wani ya je wafa ya can dola, wani ya je ya kai wata a cikin gida, wani an haɗa office an bashi ana sun kuma kuɗi.
Kana jefa ya ce kasuwanci ya tsaya cak, kun tsaye da komai saboda gusa.
Su ai su suka zalunci 'yan kasuwa. Ta ina zaka zo ka samu gurin filin Allah ta'ala, innal wa innal masajid lillahi, ɗakin Allah ka zo ka yanka ka siyar? Kuma ba ma haka ake ba. Su ne suka cuce 'yan kasuwa. Wani irin gudunmawa suka ba kasuwanci? A nan mai girma Abdullahi Umar Ganduje ɗibi yara kai su Kaduna, aka koya musu automobile da sana'a da kanikanci, aka babba su guri a bayan Badala. Da aka ba da wannan gurin, bacin wata ɗaya wata biyu zo tashe su, an yi ɗaya a nan bakin zonal, aka zo aka yi Kano State Auto Service. Bacin wata ɗaya wata biyu da aka fi yaran ta yi zuwa ya ƙwace su, yaran bai kai su ba.
Amma an ce fa hannu ya san na gida kuke, in kun sa jan fenti A can can sai a tsallake.
Duk inda ka ga mun sa jan fenti sai mun ɗauki. Ai Kwankwasiya ba mu ba wani magana wai hannu ya sani gida ka faɗi inda aka sa aka je aka janye. Ko kwatas ɗin poli da muka je ranar da muka je za mu gurin saukali, Allah da ya taimake su, wani mutum wai ya fito yake cewa wai gidan shi aka naira miliyan 800. Wannan gidan nashi 100 by 100 kango ne, amma da yake babu kunya babu tsoron Allah, kai ko kayan gidan da ka aljanna aka kashi bai kashe naira kuɗi aka naira miliyan 600 ba. Kuma a yanda muka samu gurin ma naira 270,000 ya biya mushi. Shin filin ne naira 270,000 ta ina yara suna karatu a cikin Kano State Polytechnic, wanda duk wanda ya san makaranta ba ta girma, ba ta girma, no matter how big it is. A wayan mu aka yi mana nan aka yi ABU Zaria, lokacin da aka ba su don babar aka cika mai tanki hawa ya haffuntuwa. Yau ABU Zaria ta samar ta cika, sai da aka je Kongo aka yi wata. Bacin an je Kongo an yi wata ma, sai da aka je cikin Kaduna aka yi annex. A nan jihar Kano aka yi Bayero University, lokacin da aka yi new site cewa ake ma har abada bare je ba. Yau ga Bayero new site din da old site da new site ta cika, sai da aka yi wani department din a cikin asibitin Malam, sai da aka yi continue of education center a Kwana Taya. Amma waɗannan mutanen in zaka zaga duk girman jihar Kano ba inda suka yi aji ko ɗaya. Rada sun zo sun yayyanka makarantun mutane, sun sai da masallatai, sun sai da makabartu. Ya ilahi, ina za ka irin wannan?
Amma anya ko a ce ramuwar gayya kai kuke yi ba?
Ta ina muke ramo gayya? Ai siyasa ce, duk inda aka yi barna sai an gyara. Ai mun faɗa mun ce da mun zuwan Injiniya Abba Kabiru Yusuf is a hope. Kuma ana magana duk abin da aka ce an ƙwace an mallaka wasu, to dole sai mun karɓo shi. Kuma yana ɗaya daga cikin responsibility na kowace gwamnati. Din da aka san an ɗiba kayan mutane, ka duba Ƙofar Wambai, rana tsaka mutane suna cikin kasuwanci aka zo babban layi aka yanka. Yau in gobara ta sha Ƙofar Wambai ba ta inda zaka je ka yan kwana kwana. Ka duba shi layin ta amban, shi mai gidan nasa ai shi Khadimul Islam din shi ne zai fara cewa wancan ginin a kai shi kas, wanda ya zo ya nema a kai shi kas. Da aka tashi sai aka kewaye gidan Madawa.
Hakan baya nuna cewa gwamnan yana da kishin al'umma ba?
Ina yake da kishi? Mai isa da aka tashi ba a rushe gidan Madawa ba, sai aka rushe iya gidan da ya san cewa kuɗin da aka bashi, wanda a zarge-zargen mu na siyasa ma inda ya ce a rushe, kuɗin da suka bashi ba su bashi full payment ba, sai da ya zo ga abin da aka sayar ya wuce abin da yake expect, shi yasa ya ce a kai shi ƙasa.
Amma kuma kaji ma wai a shigo ku ne duk ba ku bi ka'ida ba wajen ba da wannan wuraren.
Malam Sharafa, na ji daɗin wannan magana da ya faɗa, yasa na ga maka ba su da manufa, ba su da wata manufa, bindin bindin yake. Wallahi wannan abin dariya ne, yaro ya tsinci haƙori. Magana ake yi a jihar Kano kan kasuwanci, kun tsayar da shi cak. Ai Kano mu ne nan center of commerce. To yanzu akalla ba asara bisa zargi mun kai mu ne ma na wajen tara. Kuma da zuwan wannan gwamnatin da ba ta da manufa, gwamnatin awon igiya, duk mutumin da ka nemi dukiyarsa, na rantsi ma da Allah rayuwar shi ka nema.
Yanzu a ce yanda aka fitilun titi sun dawo, ka ce an koma baya.
Yanzu ka shiga lunguna, malam, ka shiga lunguna ka gani, ka ga mutanen da suke zaune a dakali saboda ba kasuwa. Saboda ba kasuwa, baki ma ba sa shigowa. In ma ka kira mutum kwastoma, kuma billahi duk wanda ka ga an ɗauki waje an bashi, ai in baka sai waje a wajen gwamnati ba, zan wa za ka je ka siya? Dan gwamnati ta ɗauki abu ta baka, kai ba ɗanta ba ne ba, baka hidimta mata ba, za ta ɗauka ta baka.
An ce kun yi sa rai.
Duk wa'anda suka mallaki wannan abun sun fi ƙarfin su zo su zauna a shagon kasuwa su ce me za a baka. Talakawa su suke da haƙƙinsu, suka kama wajen haya domin su zo a bunƙasa harkar kasuwanci. Kuma yau ko baƙo ne ya zo ya tabbatar da cewa ba Abdullahi Umar Ganduje tsohon gwamnan jihar Kano raya Kano yi ba gina ba rusa ta yi ba. Amma su wa'annan mutanen,
An ce fa yayi gine-ginen shaguna a wuraren da ba a yi su don a yi shaguna ba.
to misali ai yau mutumin Kano ne zaka same shi yana aikin gwamnati, amma ya yadda daga zarar ya gama aikin gwamnatin nan ya tafi kasuwa, ko da ce zai samu naira 200, ta fiye mai kwanciyar hankali nesa ba kusa ba. To amma saboda gwamnati ta zo mana manufa, ta zo da gilli, kowai dare tsaka ta ringa afkawa dukiyar 'yan kasuwa. Wallahi tallahi wani shikenan ya talauce. Yanzu kaga dai a cikin sallah muke, ko kuma a ce bayan sallah, Allah kaɗai ya san mutanen da wallahi tallahi dalilin wannan rusun ba sai layya ba. Kuma duk waye sila? Gwamna mai rusau, injiniya ɗan dare. In ba injiniya ɗan dare ba, ita ma waccan gadan nasu a ce ai ta haka ta haka, mai bi na ga fulan ɗinta ya kobe, ita ma kamata ya a rushe. Wai sha talittalin gidan gwamnati fa wai aka rushe shi, amma wai aka ce bisa zargi wai za a je can wai an kaba ko na ibawa ne za a je a yi shi. To yanzu dan girma, to kaga kenan
Ca aka yi dama kun yi shi a wurin yana toshe hanya, ba a ganin mai towa, baya ganin wanda yake towa.
a'a, miƙa wannan saƙon. Kaga kenan intelligence report ɗin mu muna za mu ba da shawara ga mai girma zaɓen gona jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wallahi tallahi da wannan shataletalen da zaka je ka a can dama dubu ka je ka gina makaranta kamar guda uku domin a magance tallan ta aya da rogo da gyaɗa marau.
To ai kuma ku ne kuka kashe ilimi, an ce duk makarantu sun lalace a gwamnatin ku, me yasa ba ku je kun gina makaranta a Madobi ba a zamanin?
Dan Allah kawai ta ina kashe ilimi. Ai kowancan free education da na ga maka, free education da na ga maka na boge na billahi la ilaha illa huwa, kowa ya san free education da Madugu yayi, ko ya yi shi ne haka haka.
To ai ku yanzu kun yi shekaru 8 an ce ba ku ɗalibai waje ba, sannan makarantu babu kayan karatu, ba malamai, ba alli.
To kai ka faɗi wannan zancen.
A gashi nan ana ta yaɗa cewa duk kun yanzu ma ana ta fito da hotunan makarantu.
Duk wanda ka ji ya faɗi wannan zancen, billahi ina ga ba ɗan Kano ba ne.
Me kuka yi wa ilimin ku?
Ilimi Baba Abdullahi Umar Ganduje, alhamdulillah rabbil alamin, ya gina harkar ilimi, musamman da ya samu ƙwararre Dr. Dallami Hayo, shugaban musamman ilimin firamare su
Har yanzu ba akwai fa 'yan BESDA ba suna kuka.
A'a, wani kuka? Ka je ka tambaye 'yan BESDA. Ai kai ɗan jarida ne, ka zagaya ka tambaye 'yan BESDAn ka ga ba su haƙoƙinsu ba. Alhaji, magana ake gwamnati ta zo da gilli, gwamnati ta bi dare ta bi rana, ta yi diddike, ta yi fakare, ta afka duke 'yan kasuwa, tana musu hasada. To 'yan kasuwa dole ne mu taya ku da addu'a. In Allah ya sa duk wanda a wannan gwamnatin ta gilli ta masa asara, in Allah ya sa da Allah ka linka masa linkin ba linkin. Ka san tarbiyya kala uku ce. Akwai tarbiyya wadda iyaye suke badawa, akwai kuma tarbiyya ta malamai magada annabawa, akwai kuma tarbiyya ta siyasa. Mu alhamdulillah rabbil alamin, mun gode Allah.
Yanzu cikin wannan wata guda ɗin babu wani abu da ka gano Abba yayi na ayaba?
Wani to wani abu yayi?
Ya da faɗa asibitin Hasiya Bayero.
Dan girman Allah ka duk wannan duk magana ce ma cewa wai an sai da Abdullahi Abbas wai asibiti wai akan wai miliyan 6. Wallahi tallahi duk kanzon kurege ne. Kowanne ga maka ba su da abun faɗa ne.
Amma sun ce fa an dawo da kunna fitilun titi, ana kai yara makaranta.
Kuma kan a'a, ai siyasa ake, su gama rushe-rushen su, kuma Allah sa da kotu zo ta rushe su. Kafin su gama rushe-rushen nasu, kwanan da suka ɗauko suka yi mana hamayya, wallahi kwanan za mu ɗauko za mu masa hamayya. Ba za mu lankwasa shi ba, ba za mu wulaka shi ba, kwanan za mu ɗauko mu auna musu. Ka san akwai Kwankwasawa iba fari, su ake kira da Kwankwasawa iba fari, iya soyayyarka iya wahalarka. Wani yaron mabin dimbin yake a tsarin ma bai san da zai samu ₦10 ba, sai ka ji mutum ya fama ke da jahula ya haka ya haka, an ce ya ce ai shi Kwankwasi yake. To jami'an tsaro ku sa ido, duk wanda kuka gani ya tafi government house da jahula, to wallahi ko zabibi ya saka a jikin shi ku tambaye shi ina zai je. Ko zabibi ya saka, ko da zabibi ya saka a jikin shi ku tambaye shi ma ina zai je. Kai sa ɗauka cewa government house Miller Road ne.
Anya kwa to comrade baka ganin barazanar da take fitowa daga 'yan jam'iyyar APC, anya kwa tafiyan nan taku ba za a ce akwai lam'a ba?
Ai da jam'iyyar APC da PDP duk a jihar Kano mun riga mun kashe su. Mu ne da Kano, mu ne da Abuja. Mun tafki dan bera, shi uban beran ma da beran mun bisa Abuja za mu zane shi. Amma baran da magana yan kasuwa, waɗannan jam'iyyar APC sun zalunci al'ummar jihar Kano, sun zalunci yan kasuwa, sun kashe kasuwanci. Nan muka yi Karota muka tsara ta daidai da yadda al'ummar jihar Kano za su yi, suka zo suka kawo wannan zabiyan birnin yau ya dinga cin mutuncin mutane. Nan aka tafi kasuwar Singa da ranar Allah ta'ala tsakiyar rana, wannan zabiyan birnin ya hau gireda tun daga kan yan kura sai da ya dangane da har rana abawar na Ibrod, ya dinga rushe kayan mutane, ko ya bari su kwashe ba su bari su kwashe ba. Ana magana karatu, waɗannan mutanen sun cuci al'ummar jihar Kano to the extent Ganduje ya kasa biya wa al'ummar jihar Kano kuɗin qualifying. Sai da university suka fitar da shadow na post ME, amma muka dinga roƙon mai girma gwamnan jihar Kano zai biya, bai biya ba.
An ce a wajen ku ya gaji wannan matsalar shekara shekaru.
Sai kwa sama mu da muka gina state university guda biyu, mu da muka gina class 1250 na junior secondary school wanda muka samu su Kwankwasiya, mu da muka gina ajujuwa guda 250, mu da muka 3 mega secondary school a jihar Kano, mu da muka addition of school of nursing, muka ɗibi yara 3,100 muka karatu. Yanzu fa ta inda aka tabbatar da cewa mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf aikin faida fa ranar da ya hau fa bai kwana 30 ba ya ce ya ɗibi yara guda 510, yanzu haka na musu kirin za ka kai su ƙasar waje. As I'm talking to, za a zo a yi na second class, za a zo a yi na tutu, za a zo a yi masu pass, masu yan ɗauke su masu je sun yi karatu. Ganduje ya yi mulkin jihar Kano shekara 8, ka nuna min makaranta guda ɗaya wacce Ganduje ya gina ta dan al'ummar jihar Kano su amfana. Ya zo ya kashe kasuwanci, yan Karota su kwaci kuɗi a hannun
Gashi nan ya shige gaba an maida Sa'adatu Rimi jami'a kuwa.
an mai da Sa'adatu Rimi jami'a. Jami'a ake buƙata a jihar Kano.
Ai ana buƙatar jami'a.
Ka tsaya in maka bayani, idan mutum ya JAMB, in mutum ya JAMB bai samu, bai meet up the university ba, bai meet up the federal university, bai meet up the state university, bai meet up the polytechnic ba, irin waɗannan makarantun Sa'adatu Rimi zai zo za a koma mutum ya je samu admission irin saka.
Ai yanzu su ma da jami'o'in duk suna ba da dama a irin waɗannan shirye-shiryen.
Kamar wace jami'a take ba da dama a zo a shiga wannan da less than 140? Ana maganin mutumin nan ya zo ya ƙasar ilimin jihar Kano, ba a ɗaukan malamai, ba a yin salary a juju. In zaka zaga duk jihar Kano ba makaranta da aka ce Ganduje daga 2015 till date ya renovation ɗinta. Yara suna karatu a ƙasa, a kanta, a gindin bishiya suke karatu. Malamai yau a yanke maka salary, gobe a cira nan, jibi a cira nan.
Yanzu ba kuma yanzu kun zo ma'aikatan da aka ɗiba an lasa musu zuma a baki, kun zo kun kore su, kun mayarwa da waɗanda aka yi wa ƙarin girma.
Sai mun kore su.
Me ya zafi?
Ganduje ya shekara 8, duk mutumin da ya aikin gwamnati ya san cewa akwai promotion kuma akwai ritaya, duk shekara sai an tafi ritaya. Ganduje shekara 8 yana mulkin jihar Kano, officially ba taɓa ɗaukan ma'aikaci ba, sai dai wata mata ta ɗibi mutane ta kai su ministry can ɗibe su aiki. Waɗannan mutanen da Ganduje ɗiba sai mun kore su, ba ma yanzu suspension ɗinsu aka ko mu muna ba mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf shawara ya kore su. Idan ya kore su a zo a yi official announcing, kowa ya je apply, wanda ya da zabin a zo a kai shi. Ta yaya zaka zo cikin dare kawai ka ce ka ɗibi ma'aikata 10,700 ka zo ka fara ba salary, kuma ka je kai backdating a ɗibiyar wasu? Mun san sa ba abokanmu ne ba, mun san ƴaƴan su waye, in ne ƙarya su kai ni kotu.
Su kai ni kotu, mun san ƴaƴan su, mun san wanda aka ɗiba. Akwai wanda aka ɗauka abokinmu ne, ɗan abokin baban shi, baban shi baba yake a gurinmu, abokinmu ne, yana NYSC aka ɗauke shi aiki. Akwai yarinyar da aka ɗauka irin waɗannan makarantun ne Kwatano, ba ma ta gama ba, har yanzu ba ta gama service, an ba certificate, yanzu ana ba ta salary. In ne ƙarya, Ganduje da Ganduje su kai ni kotu. Wannan ba daidai ba ne. Shi sa al'ummar jihar Kano suna nan suna samun incompetency mutane.
Amma idan wani zai ce in gaskiya kuke so, me yasa ba za ku bincike ba ku yi tare da tsifa, amma kawai sai ku tsaye da albashin?
Yaro wai shi yasa muka ci za mu tsaye da albashi. Ai dama haka ake. Ai Qur'ani cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatasbihu ala ma fa'altum nadimin. Ai da aka ja ka faɗa mishi saboda mai hankali sai ce to a dakata. Aka yi setting committee, za a binkita, idan an ɗauke su akan daidai za a ci gaba da salary, idan ba ɗauke su akan daidai ba za a zo a yi dissolving ɗinsu, sannan a zo a yi official announcement. Duk wanda yake neman aiki a jihar Kano, dukkanin 'yan jihar Kano ne, kowa ya zo ya apply, wanda ya cancanta a zo a zaɓe shi.
Amma fa ba iya fa sabbin ma'aikata ba, ta ƙarin girma da aka yi wa ma'aikata duk kun mai da su baya wasu.
Ganduje ka tsaya. Ya aka yi ƙarin girma? An yi ƙarin girma, wani ya ja gauta ya bata kuɗi a Wafa, wani ya ja tanjo dalar shi a Ƙofar Wambai, za ka ce an ba an ƙarin girma. Aka ake ƙarin girma. In ana ƙarin girma, ana akwai abin da ake ce mai, ni fa ne aikin gwamnati shekara na 10 ina bauta a ƙasar nan.
Magana fa ake cewa ma'aikatan nan sun yi jarabawar neman ƙarin girma nan tun a watan Satumba.
Da suka yi jarabawa a shekara 8 ba su yi jarabawa ƙarin girma sai da zai bar gwamnati. Shekara 8 suka yi ba su yi ƙarin girma ba. Wanda aka ƙara girma 2017 ma ba implemented ɗin salarin su ba. Ana magana Ganduje ya cuci al'ummar jihar Kano. Tsakanin Ganduje al'ummar jihar Kano sai dai Allah ya masa hisabi. Ta yaya zaka yi shekara 10, shekara 8 kana mulki baka ɗiba ma'aikata ba? Kai shekara 8 kana mulki, asibiti duk ya lalace to the extent a nan Bakin Rimi wata mata ta faɗi ta mutu asibitin Bakin Rimi, abinda ta haifa ya mutu, babu wanda aka kora, babu wani gyara da aka yi a asibitin Murtala, asibitin Nasara aka ƙara maimaita similar case. Aka zo mata ta mutu a asibitin, aka zo ma ana denying pressman kusa da kuka interview da mutumin da matar shi ta mutu. Ya ilahi, in a zamanin Kwankwaso ne aka ce wata je asibiti, zamanin mafi kyauta ake haihuwa, kyauta ake karɓar kati, kyauta yan Nijar ma suna zuwa Kano a ba sa gani.
Amma dai shi sammatsi ai koyaushe ana iya samu.
Ba magana sammatsi, shine muka ce mai negligence on duty. Idan an sa su, me yasa ƴaƴansu da iyalansu ba sa mutuwa a asibitin? Ya za a ce makarantun masallaci, asibitin masallaci, hanyoyin masallaci sun ban mu da yara suna ta kwata waya su sofa so gudu ne fa a mulkin fa. Waɗannan gwamnatin tafka tafka su Alibaba su ba kwana wasu ne za su dinga ba mata gwamna shawara SA da SA bayan jice sun tafi taro gwamna airport. Shi yasa aka yi gwamnatin ba abin da suka tara. Wai yana magana yan Kwankwasiya, duk wanda gan shi a Kwankwasiya dan kishin ƙasa ne, mai sana'a ne, babu wani wanda yake yawo da jan hula. Kai ko almajiri ka gani da hula ya fi kwamishinan Ganduje alheri a jihar Kano. Kaga almajiri akan bola jan hula, wallahi ina ga maka ya fi kwamishinan Ganduje kishin al'ummar jihar Kano.
Anya ko wannan ba a ce siyasa ta rufe maka ido ba, amma kuma ka ji su wannan ma'aikata naku da suka karɓi
Malam Sharfa, wannan shi zo na maka cewa bai da tarihin siyasa. Tabbas Malam Aminu ba ka da tarihin siyasa. Da haka ka je ka binciki tarihin siyasa. Lokacin gwamna, tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, an iba ma'aikata. Gabanin da zai sauka ya ibi ma'aikata. Kwankwaso gabanin da zai sauka wani irin aiki ne bai bawa Baba Abdullahi Umar Ganduje ba. Amma da Ganduje zo, saboda dattijan arziki ne, duk share waye. Duk wannan abun barin sai koyi a cikin zuciyarsa.
Amma da gaske ne, da gaske ne shi Gwamna Ganduje bai ɗebi ma'aikata ba tsawon wannan lokaci?
A to kai ka faɗi wannan zancen, ko kuma a shi ya faɗi wannan zancen, shi da bai da tarihin siyasa shi zaka ga wannan magana. Amma mu da muke gangaren a harkar siyasa ba wanda zai ya zo ya zama da lulluɓin buri. Da haka magana iban ma'aikata, an iban ma'aikata. Ba Abdullahi Umar Ganduje, alhamdulillah an ibi ma'aikata yan asalin jihar Kano. Ba mu wa'annan ma'aikatan fa da aka iwa ba daga Ilela aka ibo su ba, ba daga Gamboru Ngala aka kawo su ba, yan jihar Kano ne, suna da haƙƙi ko da a ce ba za su shiga aji ba su koyar ko kuma a wata ma'aikatar, suna da haƙƙi a ba saboda yan jihar Kano ne.
Amma magana ake ta cewa yanzu a ce
Yadda yake ɗan jihar Kano su ma haka suke ɗan jihar Kano. Ai babu wanda aka haifa ka ci Allah rawa gwamna.
yanzu magana ake ta cewa me yasa da can ba ku ɗauki wannan ma'aikata kusan 10,000 ba sai da kuka ga cewa kun faɗi zaɓe?
Shi yasa na ga maka bai da tarihin siyasa. Ai na gaya maka.
A to idan wani ba daidai ba sai ya zama hujja wani ma yayi.
Kamar yadda shi madugun makafin ya faɗa ba akan maganar Dola Otal, ya ce idan wani kuskure wani ma sai zai kuskure kenan. Ka san shi ma ya yanka waje, zargin da ake yi akwai gida da ya gina ya saka haya kuma yana karɓar yan canjin sa, wani ya hana shi. Kisa na gama Ganduje dattijan arziki ne.
Ji nake ya ce duk inda ya dace a je a rushe ko da kwa nasa ne.
To ya kamata ya arushe tun daga Bayero New Size abin da ya kawo ga Jambalo ai shi ya yanka.
Ai ya faɗa cewa ba shi yanka wannan ba.
Kabba kamanta mutanen Kuyanta inda ba suna rayu. Me ya faru a Kuyanta inda da ya je ƙwace mutane filayensu a Kuyanta inda da ma aka tambaye cewa wai inna aljana ce, wai ya mafarki ta ce ɗana ka ci gaba da aikin Allah kake.
Amma wannan ko ba zargi kuke ba?
Wani zargi? Ana ga maka mu alhamdulillah rabbil mun gode Allah. Na ga maka muna tarihin siyasa daidai gwargwado.
Yanzu magana ake ta me yasa wai tsawon lokaci ba ku yi duk wannan abubuwan ba sai da kuka ya rage 'yan kwanaki ku bar mulki.
Na ga maka zance ne kowane na makafi dama tun da duk wanda ka ya ce maka su makafi ne, ba sa ji ba sa gani, to ka kenan ko abin alkhairi aka dan ba za su gani ba, su ga abin alkhairi ba za su gani ba, su taba ba za su gani ba, saboda makafi ne.
Kana jife ya ce kun mai da Kano baya a harkar lafiya, kun lalata asibitoci.
Allah ya saka ta tsanya wannan da alkhairi yadda aka gyara harkar lafiya, wallahi alhamdulillah.
Alhamdulillah, Baba Ganduje ya sakan masa kayan aiki, kuma shi ma da aka sakan mai kayan aiki, shi ma kuma ya kalli mutane, ya yi wa Kano hidima da ta dace a harkar lafiya.
Kana ji fa satin da za a yi rantsuwa ana ta cece kuce cewa wasu sun yi awon gaba da injina na asibitin Nasarawa.
A yi saka mana wata, a yanzu ka san an ci gaba ko harkar shafa-shafa nan, to ya kamata a haska mana a gani. Ka san an ci gaba. To kuma shawara kuma da zan ba ita wannan gwamnatin kyauta, kar ta bani ko sisin ta, bana so, bana buƙata, a ci daɗi lafiya kafin kotu ta rushe ku. Duk inda aka rusa, dan girman Allah a taimaka a shuka bishiyar dabino. Idan dabinon ya fito a bi gida gida a ringa raba ka kenan, daidai daidai kenan, mai ido ɗaya ya leƙa shantu.
A ba mu gane wannan fashin baƙin.
A'a, shi da yake ɗan siyasa ya gane zancen. Masu sauraro ma da suke 'yan siyasa sun gane wannan karatun kurman baki ne.
Yanzu wakal a daga ƙarshe me za ka ce a rufe wannan tattaunawa?
Ai ita wannan tattauna su da kake gani, duk mutumin da aka ce wannan dan Gandujiya ne, to mutane yan wakaci wata shi, yan azo a sharholiya, ɗibi dukiyar al'umma a ɗauka a ba su. Shi yasa kake gani ba sa so a zo al'ummar jihar Kano abin da ɗan talaka zai zama ɗan mai kuɗi. Su burinsu kawai ƴaƴan masu kuɗi, ƴaƴan manya-manyan barayi, ƴaƴan marasa mutunci suka ba da kuma jihar Kano. Mu kuma burin mu ɗan talaka ya zama ɗan mai kuɗi, son of nobody to make him somebody. Amma su ba haka suke buƙata ba. Shi yasa suka tsani ilimi, saboda ka san hanyar ilimi ne kaɗai zaka san kanka. Shi yasa ba sa son harka asibitai, shi yasa ba sa ɗaukar ma'aikata, sai dai ta bayan gida, a miƙa can, a miƙa nan, a sun kuma a ce an ɗauki mutum aiki. Duk wani aiki da Ganduje ka san yayi capital project, babu wani aiki na gina ɗan adam wanda zaka ce yau ga Ganduje ya zo ya aikin gina ɗan adam. Mu da muka zo muka bacci da ayyuka, muka ɗibi yara muka kai su ƙasashen waje. Duk waɗannan yaran da suke kwacen wayan nan, yan sara suka, duk mutanen su ne fa. Shi yasa su Audu tsiya tsiya, su Sofa so gudu, suka ce ko da tsiya ko da uwar tsiya sai su zo sun ci zaɓe, saboda suna ganin su suke da rundunar yan iska. Mu kuma muke da me? Wa inna jundana da humul galibuna. Suka fito ranar 18 ga watan March, suka zo suka kori waɗannan mutanen, suka kame girma injiniya Abba Kabiru su. Muna faɗi ruso ɗin nan sai ya zo an rushe duk inda aka gina ba akan daidai ba. Kuma Ganduje ya ce zai feɗe buri hawu tsiye shi. Ai da shi aka yi shekara 8 muna yi da shi, muka bashi deputy gwamna. Me yasa bai zo ya wanke kai? Mu muna ga dan Ganduje ma dan Kwankwasiya ne. Shi yasa da tashi handin over ya wadi ba wannan kwamandan tsiraran da wannan mai fentin a fuska. Yau a ce wai jihar Kano, wai wannan irin su Murtala Salangara, wai su ne za a ɗauka, wai a ce wai za a ba su deputy gwamna.
Kenan kana cewa har yanzu akwai aƙidar Kwankwasiya a ciki a jinin Ganduje?
Kwarai da gaske, Ganduje ya dan Kwankwasiya ne. Kai tunanin ka zai bar wannan mulkin ya subuce ya faɗa hannun yaran malam na ta'ala? Kai yanzu irin su Gawuna inda ƙasar da aka ci gaba ne.
Kenan da gaske a can baya kun yi aika-aika da Ganduje?
Aika aika in ai su zo su buɗa mana. Baka ga abin da ya faru ba? Ai muna faɗa mutane cewa Ganduje dan Kwankwasiya ne, shi yasa kishin Kwankwasiya ne. Daman kawai ka san ko da Allah subhanahu wataala zai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai, sai ya bashi su Abubakar, ya bashi su Umar, ya bashi su Usman, su Ali. Shi kuma Ganduje da Allah ya jarabce shi kuma sai ya bashi Sofa So Good, su Ali Baba.
Yanzu kenan tunda ɗan Kwankwasiya ne, duk zarge-zargen da kuke masa yayi su ne da sunan Kwankwasiya.
A'a, ba da sunan Kwankwasiya ba, ai ba shi ba. Ai gwamnati ta tara mutane da yawa ne. Ai wannan abubuwan da ya faru, wani ya faru a ƙarƙashin jagorancin shi, wani kuma ya faru abin da bai sani ba. A nan cikin jihar Kano fa aka zo, Ganduje bai ma sani ba, an zo an gina masa, an gina a plaza a nan bakin gidan Kabara. Rana tsaka ya zo kawai ya ga an yi, duk da muna zargin cewa shi ma cinikin da aka ne ba cika mai kuɗin shi ba, ya zo ya ce a sauke ta. Magana ta ake, mutanen sun rusa al'ummar jihar Kano, sun bata jihar Kano. Kuma mu dama alƙawarin da muka al'ummar jihar Kano cewa sai mun zo mun gyara. Ba ma tunanin wai dan Gandujiya ko dan Gawuna is coming, wai zai zo ya ce wai abin da muka daidai ne. Amma insha Allah rabu mun san cewa ba da time muka gama jihar Kano sai kowa ya ce Allah san barka. Ai Qur'ani daman ya ce wai da wal insana bi sharru dawu bil khair wa kana insana ajula. To gaggawan me kuke yi? Mu da muka yi kwana 33 muna mulki, ku da kuka shekara 8 babu abin arziki da kuka yi. Shi da yake faɗa ka firamare guda ɗaya zaka ce Ganduje ya gina ta. Asibitin Bela fa, asibitin Bela, asibitin da ake kai kutare ya je yanka an siyar.
To a ƙarshe.
To Malam Sharfa, za mu sa ido a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, 'yan hamayya. Jam'iyya harrafai ne, ba wata jam'iyyar ta zo da ba su mi'ara. Za mu tsaya, za mu buga hamayya. Maganar local government za mu sa musu ido. Domin ita wannan gwamnatin ta tangal-tangal, ka ji abin da ta ce akan ƙananan hukumi, za ta dawo musu da haƙoƙinsu. Amma mu ko mun san lokacin da jagoran makafi ya ce da ɓeraye guda 44 gwanda ɓeran dinka. To za mu tsaya, za mu sa ido mu gani.
Wannan ai kurman baƙi ne.
A magana kurman baki, to yau na buɗe kurman bakin, na buɗe shi. Ya ce za su dawo da local government haƙoƙinsu. Shi kuma wancan in jagoran makafin ya ce da ɓeraye guda 44 gwanda ɓeran dinka guda ɗaya. To wannan magana tana mala, za mu ajiye ta. Sannan kuma idan muka dawo kan batun nan na rusau, dan Allah dan annabi, wannan gada ta dangi ita ma ta yi haka, ta yi haka, kamata ya sa mata nakiya. Ita ma haƙƙin, a'a, ai haƙƙin talakawa ne, haƙƙin talakawa.
Kenan ba ku yi ta akan daidai ba kai maka.
Daman cewa suke duk inda aka samu haƙƙin talakawa za su kwato su kawo talakawa, to a kawo talakawa haƙoƙinsu. Sannan muka tafi can wajen gunduma ta ƙofar gada nan ta ƙofar ruwa, dan girman Allah mai girma gona, dan Allah dan annabi na roƙe ka, ita ma gadan nan ko a cike ta ko a sa mata nakiya. Ita ma haƙƙin talakawa ne, a da musu da abunsu. Kai in ma saidawa za a yi, a saida, in mutum magarya ma zai saya, sai magarya. In kuma dabino za a shuka, to a shuka dabino, abu gida gida ana rabawa. Ka kenan daidai daidai, Mai ido ɗaya leƙa shantu. Amma dai wannan maganar rusau da nake gaya maka, dan Allah dan annabi mai girma gwamna ka a fasa. Ga saƙon diga nan ta ni shi Aminu, dan girman Allah ka kai ka taimaka ka kai wa mai girma gwamna injiniya dan dare a taimaka duk inda mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsohon gwamnan jihar Kano, dan girman Allah a rusa ka a fasa can.
Su magana suke inda aka yi ba daidai ba shi suke mayarwa a koma kan daidai.
To inda shi yasa kenan na ga sun zo sun samu yan kasuwa suna kurfewa.
Inda aka siyar ba bisa ka'ida ba shi ake kwato. Ana magana wuraren da akwai gine-gine akan magudanan ruwa ko kuma wuraren da bai dace a yi shaguna ba.
To lokacin da ba Abdullahi Umar Ganduje yana gwamnan jihar Kano, Kano ruwa ne cinye ta? Ai ba ruwa ne cinye ta ba.
Gashi nan duk sanda aka yi ruwa cikin gari na cika tana malalewa.
Dan Allah mala shirba kabadi, dan Allah mala shirba kabadi, in kai ma dan Kwankwasiya ne ka ajiye da kai maka bato a takale da siyasa.
A magana ake ta abin da yake faruwa a zahiri.
Amma dai gwamnati dai ta zo da gilli, gwamnati ta zo bisa zargi da hasada ga masu kuɗi. Da haka masu kuɗi wallahi dole ne mu jazanta muku, duk da dai ta ƙarƙashin ƙasa ku kuka taimaka wannan gwamnatin ta tangal-tangal, amma kuma yanzu kun dawo gare mu kuna nema mu kawo muku ɗauki. To kuma in Allah ya so ya yarda, kamar da na ga muka tarbiyya kala uku ce, to kuma kun zo gidan tarbiyya, in Allah ya so da za mu kawo muku ɗauki irin na siyasa. Dan girman Allah rusau, a ci gaba da rusau.
To muna godiya ba manyan bakinmu a wannan tattaunawa, sai kuma wani jikon idan Allah ya kai mu.